'Yan uwa masu girma, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Hudubar mu a yau akan wato ainihin barna da cin dukiyoyi na mutane ba tare da haƙƙi ba. Kuma al'amarin ya yi katutu a ƙasa, ko ina akwai shi, daga can fada na jagoranci na shugaban ƙasa zuwa wato ainihin manya-manyan wato jihohi da manya-manyan wanda aka ba su matsayi ga baki ɗaya, sai wanda Allah ta'ala ya fitar kaɗan. Ana mu'amala da rashawa, mummunan mu'amala. Dukiya yana hannun waɗansu mutane kaɗan, suna juya ta, ba sa moran dukiyan, ba sa kashe dukiyan, domin dukiyan ya fi ƙarfin a kashe. Biliyoyin kuɗi. Wannan ƙasa ba ƙasar Najeriya ba talaka ba ce, ba Allah bai talauta ta ba. Ƙasa ce da Allah ta'ala yawa arziki, arziki na ɗan adam mai aiki, da arziki na dukkan abin da kake tunani na arziki, ba mai ba kaɗai, ba mai ba kaɗai. Amma abin da ya jawo baƙin talauci da rashin zaman lafiya, babakere da handama da sata da ɗiba da haɗa kai da kwashe kuɗi ba dalili. A wancan hukumar an yi, a wannan ma yanzu sabon tafiyan haka ake ciki, ba bambanci, sai ma abin da ya ƙaru. Kuma an sani, manya sun sani, manya sun sani. Shi ya jawo mana talauci baƙi, shi ya jawo mana rashin tsaro a ƙasar nan, cin hanci da rashawa. Ka duba Najeriya, ƙasa ce wadda Allah ya mata ni'ima na mutane haziƙai, gwarazai a kowane fage. Idan ka ɗauko fagen wato ainihin tsaron ƙasa, tsaron ƙasa, in ka dubi sojoji na ƙasa, na sama, na ruwa, 'yan sandan ɓoye, 'yan sanda na fili, NIA, SSS, duk wayannan mutanen aikin su ba da tsaro ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan aka ba su dama za su tsare duk wani abin da kake tsoro a Najeriya, za su tsare shi. Amma cin hanci da rashawa shi ya hana. Kar ka dinga ganin adadin su, su an ba su abin da za su iya tsare ƙasar nan, an ba su shi. Wallahi ba ƙasar nan ba, har duk ƙananan ƙasashen da ke kewaye da mu, sojojin Najeriya da 'yan tsaron Najeriya za su iya tsare shi. Cin hanci da rashawa ne. Kuma masana sun san wannan. Ƙarya ake yi idan ana cewa wai an yi kaza, an ƙarya ne, kuma manya sun sani. Dole ne yanzu a dinga wannan bayani, domin hanyar da aka kama shine za a ƙarasar da Najeriya bisa rashin tsaro, kuma ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya ne. Kuma su manya sun san ƙarya ne. Abu ya kai ga yanzu da rana ba da dare ba a cikin Abuja, a ce an kwashi mutane an tafi da su da rana a tsakiyar gari. Wai na'ura ne ba a da shi, ko kuma hankalin ne ba a da shi, ko jama'an ne ba a da su, ko wa'annan nan ambaci sunayensu su ne ba san aikinsu ba. Cin hanci da rashawa, komai ya shiga. Duk abin da za a ba na kwangila sai an ɗebi kaso mafi tsoka a zuba shi a banza, a ajiyu mutanen banza. Duk wani kwangila, ka je ka bincike, duk wani kwangilan da ya wuce 500,000 sai an yi cuwa-cuwa a cikinsa. Ina ƙasa za ta tafi? Mutane su kashe ƙasa da kansu. Allah ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Baqara aya ta 188, ya ce jama'a kada ku dinga cin dukiyar mutane ba haƙƙi. Ba kai aikin komai ba, a ce kana 20%, kana yanzu an wuce yayin 10%, ga kowa ba a 10% yanzu, sama da haka ake yi da ɗiban kuɗin mutane tun ba a yi aikin ba. Wasu ma takardun caccanza su ake, an yi aikin a kwashi kuɗin a tafi da shi. Duk manya sun sani. An shiga bala'i a ƙasa saboda kawai son zuciya da danna haƙƙin jama'a. Mutanen nan suna ɗaga hannu dare da rana, kuna tsammanin Allah ta'ala zai bar wa'annan mutanen su wannan barna? Sai a dinga turanci, turanci za a ci, a ce subsidy, a ce bashi, a ce kaza kaza.
Ƙasa tana da arzikinta, mutane suna kwashewa ana gani. Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Nisa'i aya ta 29 da 30, ya ce ya ku masu imani, kada ku dinga cin dukiyoyi tsakaninku ba tare da haƙƙi ba, sai dai kasuwanci da yarda, kuma kar ku kashe kawunanku. Allah shi mai rahama ne gare ku. Wanda duk ya haka bisa zalunci da barna, sai mun ɗanɗana mashi wutan jahannama, inji Allah ta'ala. Wa man yaf'al zalika udwana wa zulma fa sawfa nuslihi nara wa kana zalika ala Allah yasira. Abu ne mai sauƙi wajen Allah. Wallahi idan mutane sun san wutan jahannama, ba za su taɓa yadda su ɗauki wani abu na haƙƙin wani ba su ci. Amma kana musulmi, kana tara biliyoyi, baka san me za ka yi da su ba. Mutane suna mutuwa. Shi sa Allah ta'ala ya ba mu misali da mutanen Saba. Yace ya kasance ga mutanen Saba lambuna manya-manya, kamar ka ce kamfanoni na gona manya-manya, dama da hagu, kamar ka ce suna da komai an ba su kurkusa da su. Allah ta'ala ce ku ci, ku sha, arzikin Allah ne, ku gode ma Allah. Amma me ya faru? Sai suka yi irin 'yan Najeriya, suka juya baya, suka dinga zalunci, fa'aradu. Allah bai basu ba, Allah bai basu ba. Allah ta'ala ce farko tukunna gonakan, farko tukunna muka musu ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa, ruwa baka iyawa da shi, ba mai iya tare wannan ruwan. Aka ƙwace abin da aka ba su na ni'ima. Allah ya musanya masu da itatuwa masu ɗaci da ƙananan itatuwa, suka shiga bala'i da wahala. Allah ta'ala ce haka muke ɗanɗana mutanen da ba sa godiya. Haka Najeriya take. Allah ya mata dukkan ni'imomi. Wasu fajirai suka tsaya suka dinga barna, barnan ha ta zama an yadda da ita. Dokan ƙasa ba ta yadda ba, amma mutane sun yadda. Da ka ce ga kwangila za a bayar da kaza, za ba mai cewa a'a. Shi yasa Allah ta'ala ce lallai sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da manzonsa, dan baka yaƙan Allah da manzonsa shine butulcewa, sa'annan suna barna irin wannan abin ƙasa, domin barna ne mai kashe jama'a, dubban jama'a, miliyoyin jama'a. Ka kwashe kuɗin asibiti, ka kwashe kuɗin aikin gona, ka kwashe kuɗin gyaran hanya, ka kwashe kuɗin duk abin da aka bari an kwashe shi. Waje yana ajiyu mutane kaɗan, shirzimatun kalila, munafika, fasika. To wallahi matsalar Najeriya in Najeriya ne, musamman manyanta, ƙananan ma ba a baya suke ba da ba, kowa da ƙanƙanin ya zama bai zama mujrimi. Amma su Allah ya ɗora ma amana, su aka danka dukiyan a hannunsu. Ba ka iya yabawa sai dai kaɗan, kaɗan ɗin ma kuma kaɗan. Allah ta'ala ce sakamako ga masu ɓarna a ban ƙasa, musamman irin wannan ɓarnan, shine a kashe su ko a yanke hannayensu da ƙafafuwansu, a yanke hannu ɗaya dama, a yanke ƙafa hagu, ko a ɗaure su ɗaurin rai da rai. Ƙur'ani ya san ɗauri. Aw yunfa min al-ard zalika lahum khizyun fi dunya. Wannan walakanci ne tun a duniya, azaban lahira yafi wannan girma. To amma da yake musulunci addini ne mai yalwa, sai Allah ya buɗe ƙofar tuba. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Allah ta'ala ce sai dai waɗanda suka tuba, suka tuba kafin mu danƙe su, inji Allah, kafin a kama su, ko a duniya ko a lahira. Allah ta'ala ce ku sani Allah mai tsananin hukuma ne. Duk da Allah ta'ala mai gafara ne, a nan sai kawo gafaransa, ita in sun tuba zai yafe masu. Ɗan uwa masu girma, duk wanda muka sani ko nesa ko kusa, a bayi shawara kar ya faɗa tarkon Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan tsanani da ake ciki yayi yawa.
Ba dalilinsa, zalunci ya jawo shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa Allah ya, a hadisin ya inganta da Buhari da Muslim, Abdullahi dan Umar, Allah ya shi babansa, yace Annabi sallallahu ya ce Allah ya la'anci mai bada rashawa da mai karɓa. A wani hadisin ma ya zo cewa da wanda ke tsaka-tsaka tsakaninsu. A wani hadisin ɗan wuta ne. Sahabbai sun nuna misali. Abu Hurairah radiyallahu anhu a zamanin Umar dan Khattabi an tura shi Bahrain ya zama gwamna. Abu Hurairah radiyallahu anhu ma abuci hadisi, da ya dawo aka irga dukiyansa aka samu a 10,000, ban iya tuna ko dirham ko dinar. Sayyidina Umar ya tambaye shi ce aka ka samu wannan? Ya aka ka samu wannan? Saboda an dora shi a gwamna. Yayi bayani filla filla filla, aka yi bincike, aka sa mutane suka aka gano cewa lalle gumunsa ne. Umar dan Khattab ya ce dama haka na zata a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, yanzu kuma za mu baka wani gwamnan ka je wani waje ka je ga gwamna. Ya ce ba zan je ba. Ya ce daman naje zan ibada dai ba don kuɗi ba. Suna tsoron gobe kiyama a tambaye su. Amma mu ku kai ake sai ka karɓa dole ƙarfi daji dan kai sata. Ko musulmi, Allah ya sauwaƙe, Allah ya mana magani.